Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Lokaci na ƙurewa, amma musulmai sai ƙara nisa suke da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan ba abin mamaki ne ba. Don saboda duk wanda ya karanta Ihya Ulumuddin, a cikin bayanin shi na fahimtar Alƙur'ani, ba shakka zai ga inda ya ce daga su Ibn Mas'ud da duk dai manyan sahabbai sun ce ba shakka rubama da yawa masu karatun Alƙur'ani suna tafsiri suna nisa ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi abin da muke yi kenan. Ba wani shekarun musulunci nawa nake cewa ai hankali ne a zo a yi lissahi a san gaskiya, wanda zai gyaru ya gyaru ya shiga aljanna. Ba ruwanmu, amma ba mu shiga aljanna da wannan rayuwa tamu. Abin da nake so in gaya muku, ku yi abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi. Ya ce, "Inni maghdubun fantasir," in kuna iyawa, in kuna da zuciya, in kuna da imani. Ai bai shiru yayi ba. Ana fa ba Allah hujja. Ba kullum za ka ce ba kai kullum assalamu alaikum ko ka yi haƙuri. To ka ba Allah hujja. Ya ce, "Inni maghdubun fantasir." To, ina ruwan shi? Shi ma kanshi ya fidda kansa daga zargi. To ku me za ku yi? Shekarunku nawa? Shekarunku nawa kuna cikin wannan wahala? Kullum ƙaruwa take yi. Ba ku da hankali? Ina ilimin naku yake? To wallahi karatunku na Alƙur'ani aikin banza ne, yana sa ku nisanta da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma rubama mai karatun Alƙur'ani, Ƙur'ani da duk wata halitta ta Allah a duniya zagi shi take yi. Ya ƙi aiki da abin da Alƙur'ani ya ce. Abin da zan tambaye ku, shin me Ƙur'ani ya ce akan shugabanci? Akwai inda za ka nemi ilimi wanda ya fi daga Alƙur'ani? To, kowa da kowa ya je gidansu ya nemi wannan ilimi, sannan sai ya fito a zo a haɗu da shi. Me Ƙur'ani ya ce game da shugabanci? Wane ne shugaba? Ina dalilin Allah ba shi ba yana cikinmu ya zama shugabanmu? Baicin ya ce shi ne shugaba ranar tashin kiyama. Limanil mulkul yawma lil yawma, me za ka ce? Lilwa. Lilwa. Ya ce lillahi alwahidil qahhar. Wane ne ya ba da wannan amsa? Kai wace amsa kake badawa a nan duniya? To hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan ne za a yi. Wallahi idan baka ce ba lillahi alwahidil qahhar a nan duniya, to ranar tashin kiyama wallahi ba za ka ce hakan nan ba. Kuma ka san inda kake. To ya isa hakan nan. Allah ya muku gori. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allaha yab'atha ala ra'si kulli mi'a man yajaddada li hadhihi umma dinaha." Bayan kowane shekara 100, Allah zai hito da wani daga cikin al'umma wanda zai jaddada masu wannan addini. Menene addini? Halifanci, shugabanci. Sai da shugaba wanda kuma shine kuma limaminku, ba shugaba irin na wannan zamani ba. Duk duniya ta ɓaci gaba ɗayanta, ba san lokacin da ta ɓaci ba. To abin da kenan zan muku gori, to wallahi ku san na yi. 2007 na fito ina neman shugaban ƙasa. Kun ƙiya, har yanzu ina da rai. Ilimi na kullum ƙaruwa yake yi. Waɗanda suke neman su muku jagora, me suka sani game da addinin Musulunci? Su ne Akan wannan alkawari na Allah subhanahu wa ta'ala, yab'atha ala ra'asi kulli mi'a, kuma bayan shekara 100, man jaddada li hadhihi al-umma dinaha, sai ku ce kurun Shehu Dan Fodiyo ne, sai kurun ku. To ina wanda suka gaje shi din? Ashe ba a gado kenan. To wallahi mu san gadon gaskiya. Ni na gadon addinin Musulunci kuma da fiɗin gaskiya. Ku je Katsina ku tambayi tsohuwar kasuwa, ku tambayi wane ne Malam Usman. Halayenmu daban ne, ba mu jin tsoro, kullum muna fiɗin gaskiya. To wannan shine gado na gaskiya. Duk wani wanda ya gado ya fito ya gwada mana gado, amma ba a gadon ilimi, ba a gadon sarauta. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan ne Allah ya ce, kuma la yanalu ahadi zalimi. To ku je in kuna da zuciya ku nemo kowane ne wannan. To idan kun babu shi, to ku ba addini da Allah ya gaza. Ku mai faɗi gaskiya da kowa zai fahimta. Ai Annabi Nuhu ya ce inni maghdubun fantasir. Ko ba haka aka ce, ko ba haka yi ba? Mi Annabi Musa ya ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, shin rayuwar mu in ta annabi, in ta Fir'auna ce, me ya kamata mu ce? Innaka atata Fir'auna wa mala'ihi zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilika, rabbana tamis amwaluhum washdud ala qulubihim. Me ya kamata mu ce? Sai ka ce wani wai ka je wai ka yi addu'a. Addu'a me za ka yi? Kafi Annabi Musa abin nan mi kai? Subhanallah, me ma zan ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Allah, da ya ji labarin Qurayshawa 1000 sun hito, ya ji abin da Abu Jahal ya ce, ya je ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi, ya ce Allah na gaji da wannan sauran, wannan cinnakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gaji da shi, tsakanina da shi ka fiɗi ka gwada mai gaskiya. Kai, wai ku me same ku da ilimin ku? Ga magana baka iya maida ta. Abu Jahal ne fa shi ya kawo yaƙin Badar, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Jahal ya ce ma Allah ga cinnaka Muhammadu ɗin nan da ni da shi, ka zo ka gwada wake da gaskiya. Sai ku ce wai kulo, wai ku je wai ku yi addu'a a kai ku Makka, a sai muku mota, duk abubuwan banza abubuwa. Ku zo ku faɗi ma Allah gaskiya mana, ashe ma yana ji, shi ma yana motsi. To mu sa Allah ya motsi muna iyawa, in kuma mu iya wallahi mu shiru. To ga littattafai. Malaman kusan ce wai siyasa ba addini ne ba, ƙarya suke yi wallahi. Ba su fahimci tauhidi ba, ba su fahimci Alƙur'ani ba, ba su fahimci Allah ba. Ga littafi fi nazariyatil siyasiyya min manzur Islami. Na taɓa magana akan wannan littafin. Na saye shi riyal oko in kuɗin Egypt 20, 20 Egyptian pounds. An buga littafin nan shekaru 40, 28 da suka wuce. 28 suka wuce na saye shi. Ga takarda a cikin nan, a cikin gudan ne, wanda ya gwada cewa 2006 na da littafin nan. Kaga kenan na saye shi nan kafin 2006. To gaskiya ya ce siyasa addini ce, musulunci ne. To kusu kuma malaman naku me suke ce maku? To wane ne ke da gaskiya, ni ko su? In ni ke da gaskiya, ban ce ku ce ina da gaskiya ba. Ba na son wani mutum ya ce abin da nake faɗi gaskiya ne dan ba tabbata ba. Ni kaɗai cikin kabari na, ni zan ba kaina amsa. Wallahi duk burge ku suke yi. Manzo Allah ma ba shi tare da ni. Amma ina farin ciki ba na cikin waɗanda Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka san abin da suka yi ba. Ba ruwanka da su. Ba ni ciki.
Wallahi kowa ya san gobe. To, kun ga kenan dai ba gaskiya da suke gaya muku ba. Wannan littafin shafi wajen kusan 600 ne. Yanzu shafi 600 me zan gaya muku kuma larabci akan me, akan fasara ko akan ma'ana? Ni ba na son abu akan fasara, akan ma'ana ake so. Kuma alhamdulillahi, Twitter yanzu ba abin da suke yi a cikin Twitter face dai jaddada abin da nake cewa, mu tashi mu nemi ilimi, mu gyara kanmu ta neman sauƙi da rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum haka suke cewa Larabawan kuha 'yan Najeriya. To kamar yadda na ce, wallahi ba mai littafin nan a arewa. Kuma ana ba sani, ni ina girmama Yarabawa, wataƙila Yarabawa suna da shi don saboda mutanen Masar ne, da yawansu suna Masar, na san su a Masar. To, ya ce haular mafhumul tajdidil siyasi, ku je ku nemi wannan ilimi. Wa amaliyatul bina'i ilmu siyasi islami, ku je ku nemi wannan ilimi. Fasalul thani, bina'il mudahim islamiyya siyasiyya. Fasalul thalithu, min hajiyatul tajdidil siyasi, ku je ku nema. Fasalul rabi'u, min hajiyatul tajdidil siyasi. Na biyar, arrabita siyasiya fi mawajiha. Na shidda, shar'iyya wal waqi'a arabiyyil ma'asir, kowane zamani. Sabi'a, al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Mafhumul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. To, 'yan uwana musulmi, kun gani dai abin da kuke ciki, ba ku da ilimin nan, da kwakwai da kwalkwata, ba ilimi. To, ina mai shi? Mutum guda ne fa kurun, Ali ibn Abi Talib, kuma ba za a canza ba. Kullum mutum guda ne zai tashi gaya muku gaskiya. To ku, ku je ku yi abin da ya kamata ku yi. An kashe Umar, an kashe Usman, an kashe Ali ibn Abi Talib. Ina dalilin wannan wahala tamu? Assalamu alaikum.